الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهدي ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar. Yau ina ganin 17 ne ko ga watan uku, watan Rabiul Awwal, bayan hijirar manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara 1446, wanda kuma ya yi daidai da 20 ga watan tara, hijirar miladiya 2024. Haka ne ko? Ci gaba da karatunmu na littafin Sunan Abi Dawud daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Miyeti da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce mun tsaya ne a ƙarshen hadisi na 83 a cikin babi na 14, haka ne ko? Yau za mu tashi a cikin babi na, haka ne, babi na 41. Yau za mu tashi hadisi na 84 a kuma babi na 42, insha Allah. Kafin haka akwai yawa, jazakumullahu khairan. Yau shine darasin mu na 13. Kafin haka akwai tambaya guda ɗaya wanda wani ɗan uwa ya rubuta kuma ya yi magiya hassa uku akan amsa mishi, amma za a amsa saboda tana da mahimmanci, dan tana da alaƙa da in ce kila ko wannan majalisin nan masallacin nake nufi, ba na Abu Dawud ba. Ya ce bayan sallama ya ce, malam, menene gaskiyar cewar idan ɗan ta'adda ya tuba an yafe mashi zunuban shi? To abin da yasa zan amsa shine na san Malam Albani ne wannan magana, shi yasa zan amsa tambaya. Ina fata an gane. Abin da yasa zan amsa kuma saboda abin da ya faɗa daidai ne. Ina fata an gane. A inda a ce misali kaman kuskure ne, a to sai dai misali kaman ni da shi mu tattauna matsayin mu na ɗaliban ilimi, a mu ƙara wa juna ilimi. Ina fata an gane. Amma abin da ke fatawar haka take a shari'ar musulunci. Shi ita shari'ar musulunci baka canja ta, kuma galibi mu kan yi hukunci na da emotional feeling ɗinmu kullum shi yake leading ɗinmu to hukunce hukuncenmu. Ina fata an gane. Shi yasa za ka iya gane haka ne in kana kallon rubuce-rubucen masu social media, saurin reaction game da abubuwa. Mun fi son hayaniya da shirme, abin da ba shi da amfani. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, Suratul Ma'ida, nan ladina yuharibuna Allah wa rasula wa yas'una fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yufa min al ard, dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun azim, illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allah ghafurur rahim. Ta lalle waɗanda suke yaƙan Allah da manzo kuma suke yaɗa barna a ban ƙasa na ta'addanci, hukuncin sun aka kama su shine an yi ƙattalu, ko a kashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko kuma a yanke hannayensu da kafofinsu bisa saɓani, a yanke kafan dama da hannun hagu, ko a yanke hannun dama da kafar hagu.
Ina fata an gane. Aw yunfaw min al-ard, ko a kore su a ban ƙasa, a ce an kore ka daga wannan ƙasan ko daga wannan jihar misali. To waɗannan su ne hukunci guda huɗu da ayan ta shimfiɗa. To wannan au au da aka ce, sai malaman tafsiri suka ce ko a yi wannan ko a yi wannan, sun yi maganganu da yawa. Daga cikin maganganun shine wasu suka ce an ba wa shugaba zaɓi, in akwai amir, ina fata an gane, ko akwai khalifa ko kuma alƙali, ya zaɓi a ciki wanne ya dace, zai dubi girman laifin wannan ɗan ta'adda. Ina fata an gane. To Allah da ya faɗi wannan sai ce zalika lahum khizyun fid dunya, wannan kaman kaskanci ne a gare su a nan gidan duniya. Allah yana dan ya wulaƙanta su, amma kuma lahum fil akhirati azabun azim, amma gobe kiyama kuma suna da azaba mai girma. Ba an gama bayani ba, Allah sai kawo exception, ya ce illal ladina tabu, sai fa waɗanda suka tuba, min qabli an taqdiru alaihim, kafin ku kama su, kafin ku cin masu, sai suka ce sun tuba, sun ajiye makamansu. Idan suka yi wannan, fa'alamu anna Allah ghafurur rahim, ku sani Allah mai gafara ne mai jin kai. To sakamakon wannan abin da Imam ya faɗa haka ne, haka yake a shari'a, kuma za ka yi canja shi ba. Aya ce kuma madaniya, ai sura ce madaniya, ayoyin madaniya, kuma Suratul Ma'ida ita ce sura ta ƙarshe da ta sauka a Qur'ani. Sura ba aya ba, ku gane wannan abin da kyau. Ina fata an gane, ita ce akhiru suratin nazalat, surar ƙarshe da ta sauka kenan. A saboda ka ayoyi ne a muhkamatun ila yawmil qiyama, hukuncin suna na har tashin kiyama. To a ƙarƙashin wannan kai sai ka kalli ai yayi kaza, yayi kaza. Khalid bin Walid daga cikin sahabbai, ta'addancin da yayi wa musulunci ya wuce inda kake tsammani.
A ya canza generator.
Mu ci gaba.
Ya canza generator ne.
Shine ai abinda Khalid bin Walid yayi.
Hadiri ne ya gani.
Sai an to a rage, a kashe fankokin mana.
Hadiri ne mai yawa. Sai shekara ana yi a ɗauke wuta, sai ya je canza.
Ai an sha gaya mishi ma in za mu yi karatu a
Ni na ɗauka zai ma bayani ne da don na ce maka
Zai.
Wannan maganar sai muka ta yi mun kai awa 2.
Na'am.
A waje nan ba da ba ne ba.
Na'am. Ina ƙara rage nauyin fankokin ko? To abin da nake so na kai gare shi, Khalid bin Walid daga cikin sahabbai ya yi wa musulunci ta'addancin da ya wuce inda kake tsammani. In na baka misali, a yaƙin Uhud, shi ya jagoranci wa musulunci barnan da zan ce ba taɓa yi musulunci irin wannan ba. Aka kashe sahabbai, ina fata an gane, ga suna a kwance a filin Uhudu, har yau kaburburan suna nan a wurin. Wajen mutum 70 ko makamancin haka. Daga cikinsu akwai babban annabi, alaihi salatu wassalam, Hamza bin Abdul Muttalib. Duk duniya ba wanda kai daraja. A yanzu duk wani ɗan ta'adda da ya kashe wani mutum, darajar shi ba ta kai darajar Hamza ba. Ina fata an gane. To shi ya jagoranci wannan barnar da aka yi musulmai. Annabi ya ce a kawo shi hayyan aw mayyitan, dead or alive, a kawo masa shi. Duk inda ya shiga a kama shi, wanted, ko da ran shi ko gawon shi a kawo annabi. Aka fantsama neman shi. Da ya ji labarin gafa neman da ake masa, ya san duk dabarar da ya yi, ya dinga bi tsakanin duwatsu da sarƙaƙiya da wane ne, har ya shigo Madina ba wanda ya kama shi. Tun daga Makka ya shigo Madina ba an kara ba, ya shigo cikin gari ba wanda ya gan shi, har majalisin manzon Allah alaihi salatu wassalam ya zo ya kalmar shahada. Ya za ka yi? Kun fahimci wannan abin da kyau? Ya sha ko? Ruwa ta sha, in ji masu langa. Ina fata ka gane. To wanda annabi ya ce a kawo shi ko a raye ko a mace, saboda ya yi wa annabi barna, ya kashe sahabbai manya-manya, Yanzu dan Allah, da laifin shi da na wane, wanne fi wani? Wanan garinku ko wanan ƙasanku, ko na gabar ko na yamma? Ina fata an gane. In ma ya zama ko a North East ne ɗan ta'addan yake ko a North West. An gane wannan abin da kyau? Duk abin da ya bai kai abin da Khalid bin Walid yi ba. Amma sai gashi kuma Annabi ya declare nashi wanted, kamar da Nigerian Army suke neman wani wanted, ko ba haka ba? To sai gashi ya sulale ya zo majalisin Annabi ya kalmar shahada. Al-islamu yajibu ma qablahu. An gafarta mishi kuma. Kuma ya zo yau musulunci aikin da ya wuce duk inda wani yake tsammani. Kun fahimci wannan abin da kyau? Hatta wanda ya kashe Sayyidina Hamza ma ya musulunta. Wahashi shi ya kashe Sayyidina Hamza, amma ya sulale ya zo ya kalmar shahada, kuma Annabi ya ce ya sha. Kun fahimci wannan abin da kyau? To a taƙaice dai shi musulunci baya aiki da emotion, yana aiki ne da dalilai da hankali da rahama da jin kai. Da wannan ne kuma kan mu shiga karatu, ni zan ƙara wani abu. Wannan dai hukuncin mun ba da shi haka yake, muttafaqun alaihi, babu ma saɓani a wurin malamai, sai da a wurin 'yan Najeriya masu emotion. Amma a littattafan musulunci muttafaqun alaihi ne, babu saɓani. Sannan abin da nake so ku gane shine, yanzu ka gana ta murna an kashe, ya sunan shi masu bubu ko mene? Aliyu Sububu ko? An kashe Kacalla, an kashe Baleri, an kashe wane ne? Abu ne da wani lokaci sai ka yi murna da shi, amma wallahi ka ga Najeriya nan ya wuce din da kake tsammani. 'Yan ta'addan nan ana kashe su ne don a ɓoye wani abu. Kun fahimci wannan abin da kyau? So muke a kamo shi da ran shi, a zo a mishi tambaya, wa yake ɗaukar nauyinka? Wa yake ba ku makamai? Ya kuke buga waya ba a tracing ɗinku? A kawo kuɗin fansa ku karɓa. Ina fata an gane. Ta ina ake shigar muku da abinci da magani? Ta ina makaman ke shigowa? A bawa 'yan jarida da musu mishi tambayoyi. Wannan shine in ana so a gane asalin ma, amma an kashe shi an rufe shi kenan. An bar talaka suna ta murna. Su kuma sun san me suka binne. Kun gane wannan abin da kyau? To mu 'yan ta'adda abin da kullum muke roƙo a kama su da ransu. In ya so an yi wannan tambayoyin a harbe shi. Amma kawai ce an kashe shi, eh, shi kenan kuna murna, an rena muku hankali. Akwai annas sun mafi dasami, in ji mai Alburda. Ina fata an gane. Romo ne amma akwai guba a cikin romo. Kullum masu laifi a kamo su a musu hukunci, a musu tambayoyi, sannan a harbe su an ga dama. Amma kashe sun nan kawai a jeji a ce an kashe su, an binne komai, akwai abin da ba su ku sani. Ba ni sa an yi kitso da kwarkwata ne. Saboda haka Allah kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli, Allah ba mu shugabanni masu tsoron Allah, masu adalci. Na'am. Za mu tashi a farkon babi na 42 insha Allah. قال المؤلف رحمه الله تعالى: أبو داود السجستاني قال حدثنا هناد. Hannad shine Hannad bin Sari, Abu Sari, cikakken sunan shi kenan Hannadu ibn Sari. Wa Sulaiman ibn Dawud al-Ataki qala, duka su biyun sun ce haddathana Sharikun. Wannan shi zaka ji ana cewa Sharikun al-Qadi in kana karatu. Sharikun al-Qadi sunan shi Sharik ibn Abdullahi an-Nakhai. Imam Muslim ya fidda hadisin shi da a'immatul arba'a, a'immatu ashabi sunan nake nufi kenan, ba na mazhaba ba. Abu Dawud al-arba'a da Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah. Sharik ibn Abdullah an-Nakhai an Abi Fazarata an Abi Zaidin an Abdullah ibn Mas'ud, daga Abdullah dan Mas'ud Allah kara masa yadda, kale ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala. Abdullah dan Mas'ud babban alaramman nan daga cikin sahabbai wanda ya samu shaida daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin manyan alaramomin sahabbai, yana cikin wanda aka ce suna karanta Qur'ani kamar yadda mala'ika Jibril ke karantawa, kamar yadda ya saukar da shi. Kaji alaramomi kenan, ba na musabaka ba. Amma kala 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 hu lailatul jinni, ya ce Annabi ya faɗi wannan maganar ne lailatul jinni, a daren aljanu. Daren aljanu shine lailatul jinni.
Direct translation da zaka mishi kenan ko? Lailatul jinni, daren aljanu. To menene daren aljanu? Malamai sun tattauna dangane da lailatul jinni. Daga ciki suka ce dare ne wanda aljanu suka kawo annabi ziyara. Ina fata an gane. Suka zo suka gaishe shi, kuma suka ci dala suna gayyatar shi lacca a garinsu. Ina fata an gane. Suka ce ya Rasulullahi, muna gayyatan ka lacca a garinmu, aka sa lokaci, aka sa rana, amma kuma da daddare za a zo, cikin dare. Annabi kuma ya amsa. Saboda me? Shi annabin aljanu da mutane ne gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ina fata an gane. Muhammadun sayyidul kaunaini wasaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Yace ai Muhammadun shi sayyidul kaunaini ne, shugaba ne na duniya da lahira, wasaqalaini da mutane da aljanu. Ina fata an gane. To da suka mishi wannan gayyatan, ya tashi tafi cikin dare, har sau biyu kuma abin ya faru. Gayyata ta farko ya je shi kaɗai, ba kuwa, ba 'yan rakiya, babu direba, ba security, ba 'yan media, babu 'yan hizba, ba 'yan agaji. Ina fata an gane. Masu igiya a hannun dama ko hannun hagu duka babu. Ya je kuma aka yi lacca. Zuwa na biyu kuma ya tafi da Abdullahi bin Mas'ud, shi wannan mai ba da labari. Amma wannan hadisin da za mu karanta, duk da mun tashi hadisin ba mu faɗi sunan babi ba ko? Kuma duk ba ku yi magana masu littafi. Babu ludu'i bin nabizi, babin da ke magana akan hukuncin alwala da annabi, shine tsumi. Kun san tsumi ko? Tsumi da wanda ake sha. Tsumi. Eh, ka san ana yin shi da tsamiya, ana yin na dabino, ana yin na inabi, amma dai mu ba ma wannan ba. Mu na tsamiya ake. Oga an kai ce barista shi na tsamiyan ya sani. Akwai tsumin dabino, akwai tsumin inabi, akwai tsumi kala-kala. Amma mu a bar mu da na tsamiyan a Najeriya ko? Wannan ma mun gode. To shine hukuncin alwala da annabi, tsumi. To a nan duk wani abu da yake alaka da tsumi, kamar ka ce shi tsumi karan kanshi, ko kunun zaki, ko kunun aya, ko Fanta, ko Coca-Cola, ko Mirinda, ko zoɓa rodo, duk sun shiga cikin annabi. Amma asalin kalmar annabi shine tsumi, tsumin da aka yi shi da kowane irin abu. Amma wannan hadisin da za mu karanta zai magana akan tsumin da aka yi shi da dabino. An gane ko? Yawwa. Annan nabiyya qala hu lailatul jinn, ya ce annabi alaihi salatu wassalam qala lahu, ya ce da shi, ya ce da Abdullahi dan Mas'udu, lailatul jinn, a daren aljanu, ya ce ma fi idawatika, menene ke cikin mazubin kan nan? Annabi ya gan shi yana riƙe da wata gora, ko kuma duk wani abin da ake zuba ruwa, ko kuma ake zuba abun sha. Laraba sukan yi na fata ma lokacin babu gora irin wannan ko. To sai ya gan shi da ya san dai abin da ke cikin na abun sha ne, shine ce ma fi idawatika, me ke cikin wannan mazubin naka? Kala, sai ce nabizun, tsumi ne da aka yi shi da dabino. Kala, sai annabi ya ce tamratun tayyibatun, ya ce tamratun tayyibatun, dabino daddada. Kaga tamratun din mubtada ne, tayyibatun shine khabar din shi. Tamratun dabino, tayyibatun mai daɗi, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Ina fata an gane. Yace wa ma'un, sannan kuma ruwa ne, tahurun. Me za a fassara tahuru? Mai tsarki ko mai tsarkakewa. Ina fata an gane. Tahur da fa'il duk fa'ili ne, aiki ne. Ina kaman gafur. To shine tahurun, mai tsarkakewa. To ƙarƙashin wannan ƙala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa ƙala Suleiman ibn Dawud al-Ataki, Suleiman ibn Abi Dawud al-Ataki ya ce an Abi Zaidin, daga Abu Zaid, au Zaidin ko kuma Zaid, an yi kokonto ko Abu Zaidin ko kuma Zaid. Kaza qala Sharikun, a cikin ruwayan Sharik bin Abdullahi an-Nakhai, abin da ya ce yake walam yadhkur Hannadul lailatul jinni. To a nan akwai ruwayan Shuraik ko kuma Sharik bin Abdullahi an-Nakhai, shine kaza qala Sharikun, a ruwayan shi yayi kokonto, ko ya ce Abu Yazid ko ya ce Yazid.
Sai ce walam yadhkur Hannadun, amma a ruwayan Hannad shi kuma bai ambaci lailatul jinni, abun ya faru ne a daren aljanu ba. To amma wannan hadisin gaba ɗaya ma bai inganta ba, abu na farko kenan. Hadisi na da'ifi, babu saɓani wurin malamai cewa hadisin bai inganta ba. Ku ja layi akan wannan abu. Duk malaman hadisi na da da na yau sun ce hadisin bai inganta ba. Imamu Tirmidhi ya da'afa wannan hadisin. Daga cikin manyan malamai na wannan na daɗin akwai Imamul Baihaqi, shi ma ya ce hadisin bai inganta ba. Daga cikin malaman hadisi na wannan zamanin akwai Al-Muhaddith Ahmad Shakir, yana cikin al-muhaddis guda biyu da ake da su a duniya, da shi Imam Al-Albani. To Ahmad Shakir shi ma ya ce wannan hadisi bai inganta ba. Wannan hadisin bai inganta ba suka ce saboda dalilai kamar guda uku. Malai ce qad da'afa al-muhaddithuna hadith Abi Zaid bi thalathi ilalin. Malaman hadisi sun rusa wannan hadisin, su da'afa shi da illoli guda uku. Ahaduhuma na farko, ahaduha na farko, jahalatu Abi Zaidin. Da aka ce Abi Zaidin au Zaidin, ana kokonto ma waye ne, ba a san shi ba, akwai jahala na farko kenan. Yace wasani, abu na biyu, at-taraddudu fi Abi Fazarata. In kun duba a can farkon hadisin da nace qala haddathana Hannadu wa Sulaiman, kaga na ga muku wane na Hannadu ko? Nace shine Ibnu Sari, Sulaiman ibn Dawud. Haddathana Sharikun, nace muku shine Sharik ibn Abdullah an-Nakhai, an Abi Fazara, sai na wuce ban ce komai ba, saboda ana kokonto wane ne Abi Fazara ɗin nan. Kun fahimci wannan abin da kyau? To Abi Fazaran kanshi ana kokonto wane ne. Akwai wani ana ce da shi Rashid ibn Kaisan, ana masa laƙabi da Abi Fazara. Sannan akwai wani ma daban ana masa laƙabi da Abi Fazara. A cikin su wane ne ba a sani ba. Wannan ya nuna cewa hadisin lallai yana da rauni. Wasalif, na uku, annabi na Mas'udin, Abdullahi dan Mas'ud, lam yashhad ma'an nabi lailatul jinni, bai halarci daren aljanu na wannan hadisin ba da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A taƙaice wannan hadisin bai inganta ba, balle aka kafa hujja da shi wajen cewa tsumi ana iya alwala da shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shi yasa na tsaya na ɓata lokaci wurin muku bayanin hadisin bai inganta ba. Da aka ce tamratun tayyibatun wa ma'un tahurun, bai ma inganta ba, balle a ce ruwa ne mai tsarkakewa. Amma inda a ce tamratun tayyibatun wa ma'un tayyibatun, kaga da shi kenan. Amma tahurun, ayi alwala da tsumi ko da zoɓa rodo ko da kunun zaki ko da kunun aya ko da Fanta ko da Coca Cola, wannan duka bai halatta ba. Kuma za mu karanta dalilai insha Allah. قال حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا وهيب، وهيب شنو؟ وهيب ابن خالد، عن داود، دقى داود ابن أبي هند، عن عامر، دقى عامر بن شراحيل، عن علقمة، دقى علقمة شنو؟ ابن قيس النخعي، قال قلت لعبد الله بن مسعود. Shi Alƙama yana cikin manyan tabi'ai. Yace na cewa Abdullahi dan Mas'udu, man kana minkum ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama lailatal jinni, a cikin ku sahabbai waye kasance tare da annabi a daren aljanu, waye je wajen wannan aljanun tare da shi? Faqala, sai dan Mas'udu ya ce, kun ga hadisin da mu karanta a baya, ai an ce da shi aka je ko? To gashi zai ba da amsa da kanshi, an tambaye shi. Faqala, sai dan Mas'udu ya ce, ma kana ma'ahu minna ahadun, babu sahabi ko ɗaya a cikin mu da ya je wajen tare da shi. Yanzu shine ya ce ba a je da kowa ba, kai kuma ka ce da shi aka je, zai yiwu? Yanzu misali ka an je, misali an yi wani abu, an je a ce a Alawanti misali ko a airport, sai aka ce ai da ciyaman Yakubu aka je, aka ba da labari. Sai ka tambaye shi, ce shi ba da shi aka je ba. Yanzu maganan wa za a ɗauka? Maganan shi. Ina fata an gane. To shi na dan Mas'ud ya ce ma kana ma'ahu minna ahad, babu kowa a cikin sahabbai tare da Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا عبد الرحمن شن عبد الرحمن ابن مهدي قال حدثنا بشر بن منصور عن ابن جريج عن عطاء أنه كره الوضوء باللبن والنبيذ. Muhammad bin Bashar da ke cikin wannan hadisin da Abdurrahman ibn Mahdi, dukka ashabu sunan. Abdurrahman bin Mahdi nake so na ce, da shi wannan Muhammad bin Bashar da Bishir bin Mansur, Abu Dawud da Nasa'i kaɗai suka fidda hadisinsu. An gane ko? Ibn Jurayj da shi da Ata duk malaman kutubu sita sun fidda hadisinsu. An fahimci wannan abin da kyau? To shi Ata daga cikin tabi'ai ya ce annahu karihal wudu'a, ya kyamaci alwala bil labani da nono, wan nabizi ko da tsumi. Ina fata an gane. Kaga ya kyamata, yana hanawa kenan. Nono ba alwala da shi, haka nan tsumi ma ba alwala da shi. Wa qala, ya ce inna tayammuma, tabbas yin taimama, ajabu ilayya minhu, yafi burge ni akan alwala da waɗannan abubuwa. An fahimci wannan abun? Yace qala haddathana Muhammad ibn Bashar, qala haddathana Abdurrahman ibn Mahdi, qala haddathana Abu Khalda. Abu Khalda sunan shi Khalid ibn Dinar. Khalid ibn Dinar shine Abu Khalda. Sannan a cikin malaman kutubu sita ɗin nan, Bukhari da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i duk sun fidda hadisin shi. Muslim da Ibn Majah ne kawai ba su fidda hadisin shi ba. Kala ya ce sa'altu Abul Aliya, na tambayi Abul Aliya. Abul Aliya babban tabi'i ne, yana cikin kibaru tabi'ina. Kusan tabi'ai mataki uku ne: akwai manya, akwai masu bin su, akwai kuma ƙanana. Akwai kibaru tabi'in, akwai mutawassitun, akwai sigaru tabi'in. To su Abul Aliya suna cikin manya-manyan tabi'ai. Ina fata an gane. Dan shi ya rayu hatta a lokacin da annabi yake raye, amma ba su haɗu ba. Kai, wannan fa an samu matsala. Ina fata an gane. Kaman wani daga cikin manyan malamai kenan, shi kuma sun yi zamani da Imam Malik. Yana ta jin labarin Imam Malik, dan a lokacin a duniya kowa na son ganin Imam Malik, dan duk duniya a lokacin kowa ya sallama mishi. Ilimin hadisi, ilimin fikihu, ilimin tafsiri, in an ce Maliku kawai sai kowa ya shiru. Za a iyo raƙuma garke-garke da mutane da a tafi Madina saboda haɗu da Imam Malik, da dawakai da wane ne, ayari ayari, da kaga tawaga ta shigo Madina, an zo ganin Imam Malik ne. To shine shi yana ta tara kuɗi, yana ta tara kuɗi, ya samu kuɗin da zai hayar raƙumi ko wani abu da zai kai shi Madina da ɗan guziri. Ina fata an gane. Ya gama haɗawa shekara da shekaru. Ran da ya shigo Madina yana tambaya, aka ce Imam Malik ya rasu, a yau aka binne shi. Ya ce ƙatalallahu faƙara, Allah tsine wa talauci. Ya ce laulal faƙaru la ra'aitu malikan, da ba dan talauci ba da na ga Imam Malik. Tsohon najadu, Allah mana tsari da shi. Ina fata an gane. To su ma ire-iren waɗannan tabi'an sun rayu a lokacin annabi amma ba su haɗu da shi ba, saboda suna wani gari mai nisa ko suna ƙanana ko wani abu ko makamancin haka. To shi Abul Aliya yana cikin tabi'an da ake girmama su matuƙar girmamawa, saboda baiwa da Allah ba shi da ilimi. To sai shi wannan Abu Khalda ya ce ya tambayi Abul Aliya, ya ce an rajulin asabathu janabatun, dangane da mutumin da janaba ta same shi, walaysa indahu ma'un, ba shi da ruwan da zai wanka, wa indahu nabizun, amma yana da tsumi. Akwai tsumi a wurin shi, watakila cikin bokiti, an gane ko cikin buta ko wani abu, wani quantity dai mai yawa. A yaktasilu bihi, shin mutum zai iya wanka da shi? Qala la, ya ce sam, ba za a yi wankan janaba da tsumi ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? To kaga maganganun cewa za a yi alwala da Coca Cola, duk wannan tatsuniya ce kawai. Dan ga abin da sahabbai da manyan tabi'ai ke faɗa. Shi da muna magana da wani kwanakin baya akan wannan matsala, ya ce ah, to za a Najeriya kai alwala da Coca Cola yanzu ka iya mana ta halin da ake cikin nan, cewa zai alwala misali kenan. To ga abin da malamai suka ci dangane da wannan matsala.
Yace waqtalafa ulama'u, malamai sun ƙari juna ilimi, fit tawaddi bin nabil, dangane da alwala da tsumi ko kunun zaki ko kunun aya ko fanta ko wani abu. Faqala Shafi'i, Imamu Shafi'i ya ce, wa Ahmad da Ahmad ibn Hanbal ash-Shaybani, wa Ishaq da Ishaq ibn Rahawiya, wa aktharul a'imma, da mafi yawan a'imma, la yajuzu at-tawaddu bihi, baya halatta alwala da shi. Qala Tirmidhi, ga manyan ɗaliban Imam al-Bukhari, Imam Tirmidhi ya ce, wa qawlu man yaqulu, maganan waɗanda suke cewa la yutawaddau bin nabizi, ba a alwala da tsumi ko da lemon tsami ko da aikunun zaki ko wani abu, ya ce aqrabu ila alkitabi was sunnah, shi yafi kusa da littafin Alqur'ani da sunnan Annabi, inji Tirmizi. Yace wa ashbahu li anna Allah ta'ala qala falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Yace dan Allah ya ce ni in ba ku samu ruwa ba ku taimama da ƙasa mai tsarki. To Allah ya ce in babu ruwa ya baka solution ai taimama, kai kuma ka ce a samu kunun zaki a yalola da shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Sai ce qala Abubakar ibn al-Arabi, Abubakar ibn al-Arabi ya faɗa fi Aridatul Ahwazi, wani littafi ne, ya ce hazihi ziyadatun ala ma fi kitabillahi azza wa jalla. Yace duk wanda ya ce ayi alwala da wani abin da ba ruwa ba, yayi ƙari a cikin littafin Allah. An fahimci wannan abin da kyau? Wa inda Abi Hanifa wa Sufyana, ya ce Abu Hanifa da Sufyana Sauri sun ce jazal wudu'u bihi, ya halatta. Wa hadha qaulun da'ifun, ya ce wannan magana ne mai rauni. Ina fata an gane. In zaka ɗauki irin wannan magana a wajen Abu Hanifa, idan kai sallah misali isha raka'a huɗu, ka zauna kai tahiya, kawai sai ka tashi ka tafi, ba sai kai sallama ba, wai sallan ka tayi. Ina fata an gane. To ire-iren waɗannan maganganun da sun ci karo da Qur'ani da hadisi ba a ɗauka. Shi wanda ya magana ana masa addu'a ne a ajiye mishi maganar shi, Allah ya gafarta mishi ya bashi ladan ijtihadin shi, amma maganar kuskure ce, kuma wannan bai rage darajar shi wannan Abu Hanifa din ba. Ina fata an gane. Wannan ka'ida ce da su da kansu suka bayar tun suna raye. Ala ayyi halin dai kun ji kaɗan daga cikin abin da malamai suka ce, in za mu yi ta karantawa yana da yawa, amma duk a imma abin da suka ce alwala da ruwa ake, in babu ruwa an nema an rasa a yi taimama. Wannan shine zo a littafin Allah, shi zo a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina jin yayi ko? Babun mala ya ce wani babi, ayusalliyar rajulu wa huwa haqinun, shin mutum zai yi sallah yana riƙe da fitsari ya mutse shi? Shine haqinun. Ina fata an gane, wanda ya riƙe fitsari. To abin da Abu Dawud zai kawo cikin hadisan da za mu karanta, asalin kalmar haƙin shine mutumin da fitsari ya matse shi, ya riƙe fitsarin, amma shi kuma zai kawo duka biyu, da wanda fitsari ya matse shi da wanda bayan gida ya matse shi. Ya halatta mutum ya sallah a wannan yanayi? Ina fata an gane. Qala haddathana Ahmad bin Yunus qala haddathana Zuhairu, shine Zuhair ibn Muawiya, qala haddathana Hisham ibn Urwa an abihi, daga baban shi shine Urwatu ibn Zubair, wanda ke Urwatu ibn Zubair ɗa ne ga Nana Aisha, dan ɗa ne ga Asma'u bintu Abi Bakrin, yar Nana Aisha. Baban shi kuma Zubair ibn al-Awwam yana cikin sahabban nan guda 10 da aka musu albishi da aljannatun suna duniya, su 10. Shine al-Busairi kawo su a cikin baiti ko ya ce wa an Abi Bakarin, sannan ya kawo Umar, ya kawo Uthman, ya kawo Dhinnuraini, Sayyidina Aliyu. Baitoci ne masu tsayi. Sai ya kawo guda shida, ya ce Sa'adun, Sa'id ibn Auf, Talhatun wa Abu Ubaidatun wa Zubairun sadatun garar. To Zubairu shine Zubair ibn al-Awwam, kakan Hisham, baban Urwa. An Abdullahi ibn al-Arqam, daga Abdullahi dan Arqam. To shi wannan Ahmad ibn Yunus, malaman kutubu sita duk su da hadisin shi. Haka Zuhair ibn Muawiya shi ma haka, kutubu sita gaba ɗaya sun fidda hadisin shi. Haka Hisham ibn Urwa, haka baban nashi ma Urwatu dan Zubairu.
Duk malaman kutubi sita sun fidda hadisin su. Amma abun mamaki, an Abdullahi ibn al-Arqam, shi wannan sahabin Abdullahi ibn Arqam, in banda wannan hadisin babu hadisin shi a duk littattafan hadisan duniya. Hadisi da tak aka rawaito a gunshi, kuma sahabi ne. Ina fata an gane. Kuma in ka haddace hadisi biliyan ko aljanna yana gaba da kai. Ina fata an gane. In dai mutum sahabi ne fa, ba ibadan da za ka yi ka kamo shi, har abada ya tsere maka. Shine Alfazazi cikin 20 yake cewa wa fuddila bisafqi tariqul mubadda'u, ai at-tariqul mubadda'u, waɗannan jama'an na farko da su suka fara yin imani, wa fuddila, an fifita su ne bisabaqi, saboda su ne as-sabiqun al-awwaluna, sun riga kowa shiga musulunci, su suka karɓi musuluncin tun yana da zafi-zafi, kuma sun ga annabi yayi kabbara sun yi kabbara, yayi ruku'u sun yi ruku'u. Haba mala, akwai abin da yafi wannan? To in dai mutum sahabi ne, ko hadisi ɗaya ya sani a rayuwar shi, wanda ya fi kowa ilimi a duniya, to wannan sahabin ya fi shi. Ku riƙe wannan ka'ida ce, sahabi ba abin wasa ba ne ba. To Abdullahi bin Arqam suka ce hadisi ɗaya tak aka ruwaito a gunshi. Annahu, shi Abdullahi bin Arqam, kharaja, ya fita, hajjan aw mu'tamiran, dan aikin hajji ko umra. Bi ma'ana ya fita yana kan hanyar zuwa Makka ko aikin hajji ko umra. Wannan shakkun na masu ruwaya ne. Wa ma'ahu annas, tare da shi kuma akwai mutane. In dai sahabi ne, duk inda yake zaka jama'a suna bin shi, saboda ya ga annabi, ai shi ma abun kallo ne ai, ko ba haka ba? Yace wa huwa ya ummuhum, yana musulmanci. Ana tafiya dole shine shugaba, matsayin shi na sahabi. Duk inda aka tsaya za a yi sallah, wa huwa ya ummuhum, shine limamin su. Falamma kana, tunda tafiya ce ta kwanaki, ba tafiya ne a jirgi ba, ina fata an gane. Falamma kana za ta yaumin, ya ce sai ya kasance wata rana, aqama salata, ya tsaye da sallah, mana ila haranta da iqama, salatar subhi kuma sallan asuba. Sun maƙala, sai ya ce liyataqaddam ahadukum, ɗayan ku ya gabato ya shiga gaba, ya zo yau mutane limanci. Liyataqaddam ahadukum, ya gaya wa 'yan sahun gaba cewa wani ya shigo ya ba da sallah. Wa zahaba ila al-khala'i, shi sai tafiye shi gaban daki dan biyan buƙata. Wato za a tada sallah sai ya ji matsuwa, kila ko fitsari ko bayan gida ko makamancin haka, yana fata an gane. A taƙaice dai har an tada iqama, kafin ya kabbara ya je ce kai wane, wani ya shigo ya ba da sallah, shi sai ya fita ya tafi ilal khala. Sai ce fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, ya ce dan na ji manzon Allah yana cewa. Kaga zai ba su hujja kenan ko, kar a ga liman ya fita me ya faru? Sai ya ce gashi nan daga annabi alaihi salatu wassalam. Su sahabbai duk abin da suke sai da hujja. Annabi yayi kaza, annabi ya ce kaza, an yi abu kaza a gaban annabi, su haka suke rayuwa. Babu wani kwane-kwane da kwatance-kwatance da ba da misali, duk bata kanka lokaci ne. Wannan addini abu ne mai sauƙi. Duk da gane addini da kwatance, to sai an shiga jeji. Ina fata an gane. Kun san wani kwatancen ƙara ɓadda kai za a yi. Kun fahimci wani abin da kyau? Amma kwatance a cikin kwatancen kwana ya kai guda 10, ya za ka yi? Ko amma kwatancen Fulani a ce ma ɓadaki, kuma ya kai kilomita 3, kuma an ce ma nan kusa ne. Ina fata an gane. To a takaicen takaitawa shine addini ana yin shi ne da aya ko hadisi, annabi ya ce, wane ya ce, daga cikin sahabbai. Sai ya ce annabi ya ce alaihi salam, idza arada ahadukum an yadhhaba ila al-khala, idan ɗayan ku yayi buƙaci tafiya zuwa banɗaki, bi ma'ana buƙata ta kama shi, matsuwa ta kama shi, wa qamatis salatu, kuma an tsaye da sallah har an tada iqama, falyabda bil khala, ya fara da biyan bukatun nashi tafi banɗaki. Ina fata an gane, ba a sallah a halin matsuwa. An fahimci wannan abin da kyau? Kaga ya ba su hujja ko? Qala Abu Dawuda, sai Abu Dawud ya ce rawa Wahaibu ibn Khalid, Wahayb ibn Khalid ya ruwaito wannan hadisin. Shi ma wannan Wahayb ibn Khalid malaman kutubu sita da sun fidda hadisin shi. Wa Shu'aib bin Ishaq, da kuma Shu'aib ibn Ishaq.
Shi ma duk malaman kutubu sita sun fi da hadisin shi. Wa Abu Damrata, da Abu Damra. Shi wannan Abu Damra sunan shi Anas ibn Iyad ibn Damrata Al-Laythi Al-Madani, cikakken sunan shi kenan. Abu Damrata, Damratan sunan ainihin kakan shi ne, da ya haifi ɗa shi ma sai ya sa masa Damrata. Sunan shi Anas, baban shi kuma Iyad. Ina fata an gane. Shi ma malaman kutubu sita duk sun fi da hadisin shi. To duk waɗannan sun ruwaito hadal hadisi an Hisham ibn Urwa an abihi an rajulin haddasahu. Anan masu littafi abin da nake so su gane shine abin da wannan wajen ke nufi. In kun kalli farkon hadisin da aka ce haddasana Ahmad ibn Yunus, haddasana Zuhairu, Hisham ibn Urwa, an abihi, zaka ci an Abdullahi ibn Arqam, daga baban shi sai zuwa ga sahabi, haka ne ko? To amma a ruwayan waɗannan kuma Wahaibu da Shu'aib da Abu Damra sai suka ci an Hisham bin Urwa an abihi, sannan an rajulin, an kawo wani mutum, haddathahu, ya bashi labari, sannan kuma an Abdullahi bin Arqam, sannan sahabin. A taƙaice tsakanin baban shi da sahabi akwai wani mutum su a ruwayansu. Amma a ruwayan su Ahmad ibn Yunus kawai daga baban Hisham kawai sai sahabi, babu wani abu a tsakaninsu. Sai malai ce wal aktharul ladina rawahu, amma mafi yawan malaman da suka ruwaito wannan hadisin, in ji Abu Dawud, sun ruwaito wani an Hishamin, daga Hisham kai tsaye, an abihi, zuwa ga Abdullahi bin Arqam, kama qalu, kama qala Zuhairun, sun faɗi kamar irin abin da Zuhairu ya faɗa. Ina fata an fahimta. Qala haddathana Ahmad bin Hanbal, qala haddathana Ahmad bin Muhammad bin Hanbal al-Shaybani wa Musaddad ibn Musarhadin wa Muhammad bin Isa al-ma'ana. Imam Abu Dawud yana da wasu terminologies da yake amfani da su, daga ciki akwai al-ma'ana. Tunda muka fara sai yau muka yi karo da wannan kalma. Abin da yake nufi da al-ma'ana shine a nan kaga ya lissafa mutum uku, ya ce haddasa Ahmad bin Muhammad ibn Hanbal ibn Ahmad Ash-Shaybani, shine da Ahmad al-Hanbali da ake fara ko. Sai ce wa Musaddad wa Muhammad bin Isa, duk waɗannan malamansa ne ya yi ruwaya a gunsu. To ya ruwaito hadisin kowa a wurin shi daban-daban, al-ma'ana, ma'anan hadisin ɗaya ne amma kowa lafazin shi daban, shine ma'ana al-ma'ana ɗin. Ina fata an gane. Da ya ce al-ma'ana bi ma'ana wal ma'ana wahid, ma'anan iri ɗaya ne amma kowa lafazin shi daban-daban. Wane ya ce zo, wane ya ce taho, wane ya ce yaka ko zo nan, kaga duk abu ɗaya ne amma lafazin fa daban-daban, shine ma'ana al-ma'ana. Qalu, sun ce dukkan su din, haddasana Yahya ibn Sa'id al-Qattan an Abi Hazrata, daga Abi Hazrata. Wannan Abu Hazrata din sunan shi Yaqub ibn Mujahid, shine sunan shi Yaqub ibn Mujahid. Imam Muslim da Abu Dawud su kaɗai suka ruwaito, suka fidda hadisin shi a cikin littattafansu, sai Bukhari a cikin Adabul Mufrad. Qala haddathana Abdullah ibn Muhammad qala ibn Isa fi hadisihi ibn Abi Bakr thumma ittafaqu akul Qasim bin Muhammadin qala kunna inda Aishata, ya ce mun kasance a wurin Nana Aisha. Faji'a bi ta'amiha, sai aka zo mata da abincinta, bi ma'ana suna wajen Nana Aisha. To a nan idan kuka duba daga kan inda aka ce alma'ana ɗin nan, aka ce qalu haddathana Yahya ibn Sa'id, shine al-Qattan, daga Abi Hazrata Yaqub bin Mujahid, sai suka ce haddasana Abdullahi bin Muhammadin. A ruwayansu sun ce haddasana Abdullahi bin Muhammadin, amma shi kuma Ibnu Isa fi hadisi, a cikin hadisin shi sai ce Ibnu Abi Bakarin, abin da ake nufi Abdullahi ibn Muhammadin ibn Abi Bakarin. Wato saboda amana na malama hadisi, kowa sai an faɗi irin yadda ya faɗi nashi. An fahimci wani abin da kyau, wajen yana da ɗan sarƙaƙiya kaɗan. Sai ce sun mattafaku, sanadu sun ittifaki, Cewa shi wani Abdullahi bin Muhammad din akul Qasim, dan uwa ne ga Qasim bin Muhammad dan Muhammad dan Sayyidina Abubakar. Wato Abdullahi bin Muhammad dan uwan Qasim ne bin Muhammad, saboda shi Qasim bin Muhammad din shi sananne ne a duniyar ilimi, shi yasa aka ce dan uwan wani saboda ai saurin gane shi. Yana cikin malamai guda bakwai a Madina da suka fi kowa ilimi. Shi Qasim bin Muhammad ɗin nan jikan Sayyidina Abubakar ne. A Madina akwai malamai guda bakwai, ana ce da su fuqaha sab'a, sun fi kowa ilimi a Madina. Na'am, eh, tabi'ai ne, dukan su tabi'ai ne. Duk da akwai atba'u tabi'in a ciki, afwan, akwai atba kaman Qasim bin Muhammad, an gane ko? Duk da suna cikin, akwai suna cikin sigaru tabi'ina, afwan, akwai a cikin su akwai ƙananan tabi'ai. Shine wani yake faɗa cikin baiti ya ce idza qila man fil ilmi sab'atu abhurin riwayatuhum laysat anil ilmi kharija, ya ce faqulhum Ubaidullahi Urwatu Qasim, shine wannan Sa'idun Abubakarin Sulaimanu Kharija, su bakwai ana ce da su fuqahu sab'a. To kala shi wannan tunda dan uwan na Aisha ne, kaga suna shiga ɗakin ta kenan ko? Kala sai ce kunna inda Aisha, mun kasance wurin na Aisha. Fa ji'a bi ta'amiha, sai aka zo mata da abinci. Fa qama al-Qasim yusalli, sai shi Abdullahi ke ba da labari, sai Qasim ya tashi zai yi sallah, ya fara sallah. An kawo abinci kawai sai ya kabbara, sarkin imani zai yi nafila. Fa qalat, sai na Aisha ta ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, ta ce sarkin sallah, to na ji annabi yana cewa la yusalla bi hadarati ta'am, ba a sallah idan abinci ya halarto. Idan ga yalla bai abinci to ba maganar sallah. Wala huwa yudafi'uhu al-akhbasan, ko kuma mutum yayi sallah alhali al-akhbasan, fitsari ko bayan gida yana tunkuɗa shi, bi ma'ana ya matse shi, shine yudafi'uhu, suna ta tureneniya, shi yana so ya fita, shi yana riƙe shi. A lokacin da kake jin matsuwa na bayan gida ko matsuwa na fitsari ko an tada sallah ka fita a masallaci, shine abin da ya dace da sunna. To Nana Aisha sai ta ce ta ji annabi ya ce alaihi salatu wasalam la yusalla, ba a sallah bi hadarati ta'ami, idan abinci ya halarto, wala huwa yudafi'uhu al-akhbasan, ko kuma mutum yana ta turereniya da al-akhbasan. To ƙarƙashin wannan hadisin malamai sun yi maganganu kamar haka. Wasu malamai suka ce idan mutum ya yi sallah menene matsayin sallah? Dan a wata ruwaya an ce la salata, babu sallah bi hadarati ta'amin, idan abinci ya halarto. Inda huduri ta'ami, ga abinci ya zo ga girki yana tiriri, to ba maganan sallah. Ko kuma kana jin matsuwa na fitsari ko bayan gida, to sai mutum ya ce bari shi da ya daure ya sallar shi a haka, ya matsayin wannan sallah? Waɗanda suka kalli zahirin hadisi an ce la salata, babu sallah, sai suka ce kwata-kwata sallan ba ta yi ba. Dan annabi ya ce la salata, babu sallah. Na ruwayan Aisha la yusalla, ba a sallah. Kun fahimci wannan abin da kyau? Wannan shine mazhaban zahiriya, suka ce kwata-kwata sallan ta ɓaci. Wasu malamai suka ce a sallan ta yi kuma kayi laifi, ga zunubin saba hadisi amma kuma sallah ta yi, kaga an gudu ba tsira ba ko? Waɗansu malamai suka ce a'a, idan mutum yana jin yunwa bai halatta yi sallan nan ba, yana sallah yana tunani, an gane ko? Kare na cikin sallan wani ya zo ya cinye abincin ma, ina fata an gane. Kamar wani kenan ya zo masallaci ana sallah, liman ya ɗauko an masallan magariba, ya ga ana ta'amman nan an kya tsaya, ya fahimci liman sai ya kai ƙarshe ya ɗan daure, aka yi raka da raka ta biyu sai ya ɗauko wannan zai ati kawai sai ya sallama ya fita, ce shi sallan nan ya haƙura. Da aka tambaye shi ce gaskiya abinci aka kawo za a ci, sai aka ce aje a yi sallah. To sai ya fahimci shi kaɗai ya zo masallacin nan, sauran wani masallaci suka je.
Malam Badire ko?
An gane ko? Ya ce in ya biyo wa limamin nan, Kan ya koma abinci ya ƙare, kuma tsakani da Allah yunwa yake ji, kuma aljihun shi a bushe yake. To kaga shi yasa malamai suka ta irin wannan gaban, musamman a wannan zamanin, limamai su daina jan dogayen surori a sallah. Saboda dalilai guda biyu. Na farko, ana cikin asarin sur'a, zamani ne na sauri. Ina fata an gane, zamani ne yanzu na sauri. Ka duba tun ana hawa motocin da ba su da sauri, aka zo aka kera motoci masu gudun tsiya, aka zo aka yi jirgin sama, jirgin saman ma aka yi masu gudun tsiya kuma, an gane ko? Sannan aka zo kuma aka yi kumbo wanda ke tafiya space, wanda yana gudun kilomita kamar 70,000 a cikin awa ɗaya. Ƙwarai da gaske. Ko kwanan nan wanda aka tafi da shi space, waɗannan mutane guda huɗu da suka tashi daga Florida, ai kaga an ce yana gudun kilomita 50,000 da wani abu cikin awa ɗaya. In one hour fa. To idan ka kiyasta daga nan zuwa Lagos, minti nawa zai yi? Minti 1 da some seconds ya isa. Yanda ka san bindiga haka yake gudu. Kun fahimci wannan abin da kyau? Yanzu ka ɗauki wanda suka tashi kwanaki daga Texas, da tafiyarsu da dawowarsu gaba ɗaya minti 10 ne, ko sun je space sun dawo. Da suka ji har sun ɗan yi wasa ma kuma an nuna. Kaga mutum yana ta yawo shi kaɗai a sararin samaniya. Ina fata an gane. To a taƙaice ina so ku gane, ana ce mishi asalin sur'a, zamanin sauri. Abu na biyu kuma ga halin da ake ciki. Ban gane ku kun gane ba. Ga kuma halin da ake ciki. Ana sallan azhar, liman ya karanta Fatiha a bayyane, ya gama, mamu suka ce amin. Da mamu da liman kowa da ke ciki. Ba wanda ya tina ce subhanallahi. Ina fata an gane. To limamai a ɗan dinga takaita sallah, an gane ko? Yawwa, Allah sa mu dace. To Nana Aisha ta ce ba a sallah idan abinci halal. Yan malamai suka ce to idan mutum yana matsanancin yunwa, kar ya wannan sallah. Amma idan mutum baya jin yunwa, suka ce babu laifi. Yawwa, wai ciyaman ya ce ko lokaci zai fita. To a nan sai su Imamun Nawawi, Allah musu rahama, da wasu daga cikin malamai suka ce matuƙar kana cikin matsuwa na fitsari ko bayan gida, ko kana cikin matsuwa na yunwa kuma ga abinci, ko lokaci zai fita, bai halatta kai sallah ba. Saboda na daga cikin cikan sallah akwai kushu'i, akwai tumanina, akwai wane ne, ina fata an gane. Za ka yi sallan babu nutsuwa. Suka ce ka bar lokacin ya fita, ka take cikinka, sannan ka zo ka yi sallah. Ina fata an gane. قال حدثنا محمد بن عيسى قال حدثنا ابن عياش، شين إسماعيل بن عياش، الأربعة sun fidda hadisin shi. An Habib bin Salih, daga Habib ibn Salih, an Yazida ibn Shuraihin al-Hadrami, an Abi Hayy al-Mu'adhdhin, an Thawban qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama thalathun, abubuwa guda uku ko waɗansu ɗabi'u guda uku, la yahillu li ahadin an yaf'alahunna, baya halatta ga wani mutum ya aikata su. Ababe guda nawa? Guda uku. Na farko, la ya'umu rajulun qauman, kada mutum ya mutane limanci, fa yakussu nafsahu bid-du'a, ya keɓance kanshi da addu'a shi kadai, duna humban da su. To a nan sai malamai suka ce abin da ake nufi wurin alqunut, fa in fa'ala faqad khanahum, idan ya aikata haka ya hayince su. Wala yanzuru fi qari baitin, kar mutum ya kalli cikin gida, qabla an yasta'dhina, kafin ya nemi izini. Fa in fa'ala faqad dakhala, in ya aikata haka kuma kamar ya shiga cikin gidan ne. Wala yusalli wa huwa haqinun, kar mutum yayi sallah yana riƙe da fitsari ko bayan gida, hatta ya takhaffaf, har sai ya je yayi fitsarin ko kuma yayi wannan bayan gidan. Wannan hadisi na karanta shi a gurguje saboda sun ce min saura minti 1 ko ya cika? Yawa, to abin da shafi hukunce-hukuncen wannan hadisin da kuma Mutanen hadisin da bai faɗi abun nan ɗinsu ba, za mu bari sai wani sati insha Allah. Abin da muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ya mana afuwa. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.